كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na tadabbur, wanda a yau wannan shiri namu na kusan a munasaba ce muhimmiya ta shi wannan shiri ga baki ɗaya, domin yau wannan rana ta 20 da kusan 1 ga wata zuwa 22 ga wata shine rana ta farko da muka fara wannan shiri shekara da ta gabata kenan. Wannan muna cikin shiri na farko na yanayin cika shekara guda kenan. Da fatan abin da muka faɗa a wannan tsawon shekara guda Allah ka karɓe shi, wannan muka yi kuskure kuma Allah ka gafarta mana shi. Kamar yadda aka saba dai, shiri ne da yan uwa suke zaɓo mana ayoyi muke yin tadabburi a cikin su, mu tunatar da junanmu bisa umarnin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa kitabun anzalallahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Wannan littafi, ya Rasulullahi, mun saukar da shi ne zuwa gare ka da kai da al'ummarka domin su dinga yin tadabburi, wato da tunani a cikin ayoyinsa. A wannan sati, a ayar da 'yan uwa suka zaɓo domin yin tadabburi a cikinta ya ce faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. A wannan aya ɗaya ce daga cikin usulu na zamantakewa a musulunci, wadda kuma take kawo zamantakewa mai daɗi tsakanin kowa, wato ɗaiɗaikun al'umma baki ɗaya, da dukkan wata irin alaƙa da take haɗa su, sawa'un alaƙa ce ta auratayya, ko alaƙa ce ta cinikayya, ko alaƙa ce ta addini, ko alaƙa ce ta zamantakewa da makotaka da koma menene, in dai akwai alaƙar nan, to wannan aya ita ce take tahakkumi da wannan alaƙar kuma take ɗora ta akan daidai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ai kyakkyawa da abin da yake mummuna ba za su taba zama daidai ba, ba za su taba zama daidai ba. Kyakkyawa ko da yaushe shine abin da ake so, kuma yafi kowane ainihin hali kyawu. Shine Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Su manzo Allah aka ce da shi idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe abin da yake ainihin wanda yake shine kyakkyawa da mummuna kai da kyakkyawa. Ma'ana idan aka yi maka wani abu mummuna, to kai kuma tunkuɗe wannan aikin da kyakkyawa. Daidai da wani hadisi da manzo Allah yake cewa idan sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake ɗabbaka wannan aya ko yake faɗa mana cewa idan aka yi maka kyakkyawa sai mummuna, to kai kuma sai ka saka da kyakkyawa. Ala ita halin wala tasawla su idfa billati ahsan fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai wanda zai kasance tsakaninka da shi, tsakaninka kai da shi akwai adawa, sai kaga idan kai wancan aiki sai kaga ya dawo ka annahu waliyun hamim, ya dawo kamar wani majibincin lamarinka, masoyinka wanda yake nan kusan da ke, saboda da yana adawa da kai, amma saboda kayi daf'u billati hiya ahsanu, to sai ya zamo ka kamo shi a cikin, ko kuma a ce abin da kake yi wannan ya sa ya canza daga mummuna ya koma kyakkyawa. Wannan da gani abin da Allah ma ya ce ba wai cewa ya idfa billati hiya husna ba, a'a, ko kuma hasana ba, sai ce billati hiya ahsan da siga mubalaga. Idan aka ce billati hiya ahsan, wato idan akwai hasanu kyakkyawa, to idan akwai abin da ya fi sama da zaka kyakkyawa da shi, saka da wannan abin. Wannan ɗabbaƙawa da sahabbai, ko na ce tun daga kan shi sayyidul wujudu ala mashhudi sallallahu alaihi wasallam suka ɗabbaka wannan aya aka ganta a aikace, to zaka gane cewa eh, sun ɗabbaka ta aikacen nan. Akwai kissoshi da yawa, kafin mu zo kissoshin akwai ayoyin Qur'ani da suke fassara wannan, suke ƙara ƙarfafa ta. Faɗin Allah subhanahu wataala misali da yake cewa cikin ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma da yake cewa akwai lokacin da zaka ga mutane sun zo maka suna yi maka abin da kamar wacce aya da cikin Suratul Furqan da yake cewa walladhina yabituna rabbihim sujadan wa qiyama, har zuwa da yake cewa wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala rabbihim wa idha khatabahumul jahiluna. Manyan bayan Allah su ne waɗanda idan suna tafiya a ban ƙasa, jahilai Jahilai za su zage su ne, khatabahum, su yi musu magana da kalma mara daɗi, amma sai su ce da su me? Salama, aminci ya tabbata a gare ku. Bala kaga a nan wurin mutum ya zage ka, kai masa shiru shine hasanu. Amma idan ya zama na kayi masa shiru baka saka masa ba, kaga kayi hasanu kenan. Amma sai ka kara da abin da yake ahsan. Abin da yake ahsan ɗin nan shine ainihin yi masa ma sallama maimakon zagi, shi sai ka da masa da abin da yake wannan. Haka akwai wata ayat da take cewa wa idza sami'u lagwa a'radu anhu. Allah yana sifanta mu'minai ko ina cewa idza sami'u lagwa a'radu anhu, in suka ji yasasshiyan magana za su zance, sai su kai da kai ga wannan magana da aka gaya musu. A'radu anhu wa qalu lana a'maluna, sai su gaya wannan jahilan da suke musu wannan lamari, lana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin ku naku ne, namu namu ne, kowa ya je da aikin. Salamun alaikum, aminci tabbata gare ku, la nabtagil jahilina, ba ma san bijira ga jahilai, muna neman su da rigima da hayaniya. To shi ma wannan duk taɗibiƙi ne, ko kuma a ce ta ainihin ta ƙauya ce ga waccan ayar. To mu sakko kan taɗibiƙin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi alherin wanda ya ɗabbaka wannan aya ta hanyar yanda ya shekara 23, musamman shekaru 13 na farko da ya a Makka, kafaran Makka suna ta azabtar da shi, suna ta zaluntar shi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullun kiran su yake ga Allah, idan ma wani ya masa wani abu sai masa ainihin sakawa da kyakkyawa. Bayan sun gama wancan wahalar da shekara 13, ya koma Madina, ya yi shekara 10, ya yi ƙarfi, ya dawo ya kama su ranar fatahu Makkata. Mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu? Hasali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tara su ga baki ɗaya cewa yayi, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke tunanin zan aikata da ku? Sai suka ce khairun yabna akhin karim, ya yabna akhin karimin, ya dan uwa, dan uwa mai alkhairi, mai albarka, ai kai ba mu san ka da haka ba, alheri za ka yi mana. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to ba abin da zan gaya muku sai kamar abin da dan uwana Yusuf ya faɗa ko da yake cewa a cikin ƙarshe bayan ya haɗu da mutanensa, su mutanen yan uwansa da suka yi masa azaba, suka yi wahala da shi, kaga shi ma wancan wata ɗabbakawa ce ta musamman da Annabi Yusuf ya yi ko fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Yace to wannan ni ma haka zan faɗa gare ku. Sai manzo Allah ya ce idhabu fa antum tulaqa, ku tafi ku na sake ku gabaki ɗaya. An ce daga nan Bahaushe ya samu kalmar talaka da ya ce tulaqa. To a nan wurin wato ku tafi na sake ku, ba ku da wani laifi a gare ku. Wani zai iya tambaya wanda bai san tarihin musulunci ba, me aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzo Allah sallallahu alaihi dan Makka ne, an haife shi a Makka, ya taso a Makka, amintacce, abin girmama, amma saboda ya ce su shiga musulunci suka ƙoƙarin kashe shi. Daga cikin isoshin kashe shi da aka shirya yi yana ma Madina, ba wai yadda aka yi masa yana Makka ƙoƙarin ma ranar hijira a kore shi ba. Akwai kissar Safwanu dan Umayya dan Khalaf. Umayya bin Khalaf ubansa ne da aka kashe shi a wajen yaƙi, ya ce sai ya ci ainihin fansa, ya ɗau fansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka suka zauna da wani mutum ana cewa da shi Umairu bin Wahab, ya tura shi ce in dai ka je ka kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, ni kuma zan ɗauki nauyin iyalinka da basukanka duk zan biya. Daga ƙarshe Umairun nan ya tafi har Madina, ya je samu manzo Allah da niyyar kamar ya zo ya ga wanda ake tsare da su, wanda manzo Allah ya kama su. Manzo Allah ya sa aka kama shi, in sai na Umar dama ya kama shi da takobi a hannunsa, ya ce ba kai ne ka zauna? Manzo Allah ya masa kashafi na gaibi, ya ce masa ba kai ka zauna a bakin Ka'aba da kai da wani ba, Ubay Safwan bin Umayya ba, kace da shi ainihin ya ce da kai ka zo ka kashe ni kaza kaza kaza. Manzo Allah sai shi wannan sahabi Umairu ya ce wallahi haka ne, ni da zancen nan ko dan matata ko matarsa ba wanda ya san wannan zancen, ya aka yi ka sani da muna karanta zancen ka. To a nan ya musulunta. Ya wannan kissar Sumamatu bin Athalin ita ma ta ishe mu, ko kuma wadda ake cewa da Athuru, wannan manzo Allah sallama aka zo aka ainihin yana kwance, ya je yaƙi, aka zo da takobi kansa aka ce za a kashe shi, takobin kuma ta faɗi, ya ɗauka ya riƙe, ya ce masa to kai me kake da aka dama da ya kama manzo Allah sallama, ko in ce ya tsare manzo Allah da takobi, ce waye zai hana ka in kashe ka yau? Sai ya ce Allah. Sai takobin ta faɗi a hannun shi, shi kuma ya ɗauka. Da ya ɗauka sai manzo Allah ya ce da shi, shi kuma waye zai tsare ka sai daga gare ni? Sai ce la ahada, ba wanda zai iya kare ni ne. To shine a take manzo Allah ya ce to je ka ne maka afuwa kafin mutane nasu zo su tafi. Shine ya tafi ce wallahi mutumin nan shi yafi kowa karamci a duniya, dan haka ni na musulunta. A wata kissa an ce da ya je bai musulunta ba sai da ya tafi ya dawo, ya tafi hanya ya dawo. Sai me yasa baka musulunta bai ce aka da mutane su ce na musulunta saboda tsoron takobinka, ni kuma na musulunta ne saboda Duk da dai akwai labarin kisoshin da suka faru irin wa'annan daban-daban. To duk wannan idfa billati ahsan ne, ai ƙoƙarin ka shiga ka sallami mutum. Hasali a wasu lokutan ma kuɗi yake ba su, kamar su wancan da ya ce musu izhabu fa antum mutlaqa, sai na Rasulullahi ya ce da kafiran Maka gabaki ɗaya, ya ce ku je na sallame ku, izhabu fa antum mutlaqa. Da aka tashi kayan manzo Allah ya gama kwanakin da zai a Madina, zai tafi a Makka, kai zai tafi Hunainu yaƙi, sai ya ɗebe su, suna da yawa, sun kai kimanin mutum 3,000, ya ɗebe sai tafi da su yaƙi. Da aka je yaƙin nan da su, ba yaƙi suka yi ba, kawai dai an je da su ne cikon adadi. Amma da aka gama yaƙin aka samo ganima da yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya ɗibi kuɗi da yawa ya ba Abu Sufyan, ya ɗiba ya ba wa da duk manyan manyan kafaran nan da suka musulunta, ya ɗiba ya ba su kuɗi masu yawan gaske. Har mutanen Madina, Makka suka ɗan dinga jin wani ƙaiƙayi a ransu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi tsaye ya yi musu huɗuba, yake cewa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, yake cewa mutanen Madina, kuna cewa na ji labari yana cewa kuna cewa na fifice mutane na Makka da abin da ne musu na kuɗi na basu. Yace ku ba abin alfahari ne a gare ku ba a ce yau mutane sun taho tare da ni, ma'ana an zo yaƙi mutane sun koma gida da dukiya, ku kun koma da manzon Allah aljihunku sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Mutanen Madina suka fashe da kuka, suka dinga kuka, suka ce ya Rasulullahi mana afuwa, ai mun ma gafala ga wannan. Shi yasa wanda ya samu manzon Allah ya samu komai, ya samu komai. Aka ɗebe dukiyar da aka yi yaƙi, su aka kashe, amma aka ba wasu, su kuma suka yadda su koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ma ana sun yi wani daidai alƙadarin iyawarsu na idfa billati ahsan, domin mutanen Makka sun ta yakan mutanen Madina har sai da aka zo aka yi wannan yaƙi, amma da suka zo suka ce a ba su ma kuɗin su. To idfa billati hiya ahsan. Kuma me yake faruwa natijar haka? Kamar yadda na faɗa ɗazu, wannan yana cewa akwai sahabin da shi kamar Sumamatu bin Asal ɗin da yake cewa wallahi da na je wa manzan Allah ni shine mafi ƙiyayyar mutane a wajena, amma da na dawo sai ya zama shine mafi soyuwar mutane a gare ni, saboda kyautar da ya masa da kuma sakarsa da yi. Akwai kissar da ta faru shi ma ta wani mutumin da ya bashi wannan kuɗin. Akwai kuma kissar mutumi da ya zo ya samu manzo Allah, shi ma ya shaƙi wuyansa sallallahu alaihi wasallama, yana cewa a biya shi kuɗinsa. Da irin waɗannan kissoshi suna nan da yawa da yawa da suka faru, wanda idan mutum ya gama mu'amala da manzo Allah za a dake shi ce a'a ku ƙyale shi. To duk wannan idfa billati hiya ahsan ne. Sai kaga kuma waɗannan mutanen daga baya su ne waɗanda za su zamo ka annahu waliyyun hamim, kamar yadda manzon Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa, su ne suke kare ka, su za su ba da ransu a kanka saboda me? Kai kayi wannan aiki da wannan wasiya da Allah yake cewa idfa billati hiya ahsan. A wannan gaba, wannan tadabburi da muka yi a wannan aya yau, nake kira ga mu gare mu yan uwa, duk abin da za mu sanya afuwa, fa'afu wasfahu hatta yati Allah, fa'afu anhum wasfah, mu dinga saka afuwa a ranmu, sannan mu nemi riba daga wajen Allah ba a wajen wani ba. Ɗaukan fansa ko zagi ko cin mutuncin wani dan ya ci mutuncinka ba burgewa ba ne ba, mukami ne na dana'a, na ƙasƙanci a musulunci. Ka zama waliyi a wajen Allah shine idan aka yi maka mummuna kai kuma ka saka da kyakkyawa, kamar yadda ya zo a cikin ayar kuma ya zo a cikin hadisai mabambanta. Waɗannan a taƙaice shi yasa a ƙarshe Allah yake cewa ba wanda zai gane wannan a ƙarshen ayar da ta biyo wannan da yake cewa wala yulqa illa zu hazzin azim. Ba wanda yake samun wannan ya tare shi sai wanda yake da babban rabo. Bai zallazi bai kawai da wannan waliyun hamim ma yulqa illa alladhina sabaru, ba wanda yake samun wannan sai wanda yake da haƙuri. Wa ma yulqa illa kullu illa zu hazzin azim, ba wanda zai samu wannan kuma sai wanda yake da babban rabo a wajen Allah subhanahu wataala. Da fatan Allah ya ba mu ikon sakawa da kyakkyawa da sakawa wanda suke mana mummuna da kyakkyawa, kuma ya sanya mu a matsayi da gwadabe irin na kwaikwayo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hali tare da sahabbansa. Na dai so na ƙara kissa guda ɗaya da ta faɗo min yanzu, wato ita ce mafi khairu misali wanda yake daga sahabbai ko mabiyansu wanda suka ɗabbaga, in cika da ita kafin na rufe ɗin. Shine kissa sayyidina ainihin Hassan ɗan Ali karramallahu wajahu. Sayyidina Hassan ɗan Ali ya kasance mutum ne yana da wani doki, yana ƙaunar dokin nan, sai ba wa yaron sai ce tafi ka je ka wanke shi. Yaron nan da ya fita zai wanke shi, yana son dokin kuma yana hawa, sai ce zan yi tafiya. Sai yaron nan ya tafi, ya je ya daɗe bai dawo ba. Sai na lokacin sai na Hussein na Hassan na tafiya unguwa yayi bai tafi ba. Kuma bayan ya ki wanke dokin ma sai ya bata shi da ƙasa, ya soke shi da ainihin kibiya a kafarsa har ya ji mai jini, jini ya bata farin doki ga baki ɗaya. Yana zuwa ya dawo da shi, sai na Hussein ya Hassan ya kalle shi, Kai da nace zan tafi kuma ka wanke doki, kai je baka yi ba ka ba sai kai aka san abin da aka saka, kaga yayi mummuna kenan. Me zai faru daga ƙarshe? Sai ce sai na Hassan, na haka ne don in gwada haƙurinka kawai. Sai ce kafin ya faɗa haka ya gada, sai ce fushin ka yau nake so kawai da gani. Sai ce to shaidan ne yasa kai min wannan abin, amma Allah subhanahu wataala dama ya ce idan aka yi maka kyakkyawa mummuna ka ta kyakkyawa, dan haka tafi na gafarta maka. Allah yana cewa a wajen addu'a alladhina usabi wa jannatin addu'a alladhina yunfiquna fis sarai wal kazimin al gaiza, masu gimtsa fushi, wal kazimin al gaiza wal afina an nasa, masu afuwa ga. Sai ya ce to da na gimtsa fushin da kake so na gan shi yau na zamo kazimin al gaiza. Har sai na sai Hassan zai juya ya tafi, sai ya ce sai shi yaron ya ce to ai Allah ya faɗi wasu abubuwa a gaba. Sai ce kamar me? Sai ce wal afina anin nas, Allah ya ce wal afina ya da masu afuwa, bayan sun gimtsa fushin kuma su yi mutum afuwa. Sai ce to ne maka afuwa, ba zan kama ka da wannan ba ko a gaba, na wuce. Sai ce akwai wata abin ma a gaba. Sai ce to mai Allah ya ce? Sai ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Sai na sai da Hassan duk da ƙaunar doki da ce dokin nan da na bar maka shi kaje na kyautata maka da shi. To wannan shine best example, wato mafi kyakkyawan misali wajen ɗabbaka sakawa wanda ya maka mummuna da kyakkyawa. Ice kuma kai da kai da dokin duk na yanta kuka tafi, yau daga yau ba bawa na ba ne kai. Wannan shine kyakkyawan ɗabbaka aiki. Allah ka ba mu koyi da su alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ka sanya wannan hali ya zamo sa'idi tsakanin muminai da musulmai da daulolinsu domin duniyar musulunci zauna lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a sati na gaba.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.